Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin zazzaga da kuma barin wuta da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka zazzaga a jihar Kebbi da kuma jihar Zamfara. Bayan dai da 'yan tada ƙayan bayan nan suka yi wa al'umma yankan rago tare kuma da yi wa manoma kisan gilla, bayan da suka yi zina da wasu da kuma fille ma wasu 'yan mata guda biyu kai sakamakon sun ki amincewa a yi lalata da su. Shi yasa dai muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin rahoton da muke ɗauke da su mai harshe biyu. Ɗaya dai labari ne mai matuƙar daɗi da sanya zuciya da kuma jin daɗi da jinjina ga jami'an tsaro. Ɗaya kuma labari ne mara daɗi, irin yadda 'yan tada ƙayan bayan ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. Gare ku ji irin yadda sojojin suka samu nasarar kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya har da na Lakurawa, da kuma tarwatsa sansanin ƙasar goma ɗan bandiga nan da kuma lalata ma'ajiyar makamansa, wato Ado Aleru, tare da hallaka mayakansa a jihar ta Zamfara. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ce tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara da irin gagarumin nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu akan 'yan tada ƙayan bayan. Dakarun sojojin saman Najeriya sun hallaka 'yan ta'adda masu tarin yawa a wasu dazuka da ke tsakanin jihohin Zamfara da kuma jihar Kebbi. An tattaro cewa 'yan ta'addan, waɗanda wasu daga cikin 'yan ƙungiyar nan ne na Lakurawa, waɗanda dai suka fito suna addaban al'umma, wanda dai farko sun fito ne da nuna za su dinga tallafa al'umma har suke yaƙi da 'yan bindiga, daga bisani kuma suka fara fitar da mummunar aƙidar tasu, waɗanda kuma wannan 'yan tada ƙayan bayan an tabbatar da cewa ba 'yan ƙasar ta Najeriya ba ne, ballantana ma 'yan arewaci. An tabbatar da cewa sun garziyo ne daga can ƙasar ta Nijar da kuma Mali, wasunsu kuma daga Burkina Faso, duk da wasu dai sun fara zargi akan cewa tabbas ta'addancin fa kama akwai lauje cikin naɗi. To dai sojojin saman Najeriya dai sun samu gagarumin nasara wurin sheƙe su. An tattaro cewa 'yan ta'addan, waɗanda wasu daga cikin 'yan ƙungiyar Lakurawa ne, an kashe su ne a wani wuri da ake kira Sangeko a Zamfara, kusa da kan iyaka da jihar Kebbi da ke a arewacin ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta rawaito Gidan 24 TV ta samu rahoton, ta ce an kashe wasu daga cikin 'yan ta'adda a sansanin Ado Aleru, yayin da aka lalata wasu sansanoni na manyan shugabannin 'yan bindiga daban-daban. Da yake tabbatar da hakan a ranar Lahadi, mai magana da yawun NAF Olusola Okinboyewa ya bayyana cewa an kai hare-haren ne bayan samun bayanan sirri. Olusola Akinboyewa ya kuma bayyana cewa an kai harin bam a sansanin Ado Aleru da ke kusa da tsaunin Asola a ƙaramar hukumar Tsafe a ranar Juma'a, kamar yadda Tribune ta tabbatar. A ranar 8 ga watan Nuwamban shekara ta 2024, dakarun NAF sun kai wani harin bazata a sansanoni da dama, ciki da wurin da ake kira Sangeko a Zamfara kusa da kan iyaka da jihar Kebbi, da kuma sansanin kasuwar goma ɗan bindiga Ado Aleru da ke kusa da tsaunin Asola a ƙaramar hukumar Tsafe. Hare-haren ba wai kawai sun lalata wata babbar ma'ajiyar makamai mallakar shugaban 'yan bindiga Ado Aleru ba ne, a hadda hallaka tarin 'yan tada kayan baya daga cikinsu, inda dai suka samu nasara akan 'yan tada kayan baya da kuma hallaka da dama daga cikin 'yan tada kayan baya, manya-manyan kwamandojinsa da aka samu nasarar sheƙawa da su zuwa barzahu. Tabbas dai bayyanar sabon ƙungiyar 'yan tada kayan baya ta Lakurawa ya mata gagarumin tayarwa ita karan kanta ma gwamnati hankali, balantana kuma mu ce 'yan ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda su sun fi kowa sanin ma illan ta'addanci da kuma illan da 'yan bindiga tare da illan da 'yan ta'adda suke ci gaba da ƙara jefa mutane a ciki. Domin fa tabbas idan kana son jin asalin labarin ta'addanci da kuma labarin 'yan bindiga, to fa tabbas ka garzaya yankin jihar Zamfara ka samu mutanen ƙauyuka, ko kuma jihar Kebbi nan ma dai mutanen ƙauyuka, ko kuma jihar Kaduna nan ma dai mutanen ƙauyuka, ko kuma jihar Sokoto nan ma dai mutanen ƙauyuka, da kuma sauran jihohi. A nan ne zaka ji asalin sahihan zance irin ta'addanci da kuma irin taɓargaza da kuma irin lalata tare da irin zinace-zinace da 'yan bindiga suka jima sana aiwatarwa arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda an kwashe sama da shekaru 10. Idan kuma muka koma gefen gabashin ƙasar ta Najeriya, jihar Yobe da Borno, inda kuma nan kuma su ne uwa uba, inda suka jima suna fama da 'yan tada ƙayan baya, wato ta ƙungiyar nan ta Boko Haram, wanda suka jima suna Kashe mutane tare da yankan rago da kuma zinace-zinace da kuma tonin ramuka sai an cika shi da gawaki, wa iyazu billah. Sai dai kuma a nan ma dai a wannan yankin dai sojojin jiragen yaƙin sojojin sama sun samu nasarar soye wasu tarin 'yan tada kayan baya a yankin jihar ta Borno. Dakarun sojojin saman Najeriya na rundunar Operation Haɗin Kai OPHK sun kai harare kan sansanonin 'yan ta'addan ISWAP. Dakarun sojojin sun kai hare-haren ne a kudancin tafkin Chadi, lamarin da ya sanadiyar kashe 'yan ta'adda masu tarin yawa a wannan yankin. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, shine da ya bayyana mana haka a shafinsa na Twitter wato X. Zagazola Makama ya ce majiyoyi sun bayyana cewa harin da aka kai a ranar 6 ga watan Nuwamba ya mayar da hankali ne kan sansanonin da kwamandojin ISWAP suke, wato Usman Rasha ke jagoranta, inda dai jami'an suka samu bayanan sirri su kai wannan kazamin harin a wannan yanki inda kwamandan ƙungiyar wato Usman Rasha yake jagoranta. Ya ce an kai hare-haren ne a tsibirin Kwalaram da Araina ciki da ke kusa da Jibilaram a ƙaramar hukumar Marti. Wata majiya mai tushe ta tabbatar da rahoton ɓarnar da harin ya yi, ta ce an yi nasara sosai, inda ta tabbatar da cewa an soye iya 'yan tada ƙayan baya akalla sama da mutum 70 a sansanin Kwalaram, inda a iya sansanin Kwalaram kawai an kashe mutane akalla sama da mutum 70. Majiyar ta ce yayin da har yanzu ba a tabbatar da adadin waɗanda suka mutu a Araina ciki ba, amma alamu sun nuna cewa an kashe 'yan ta'adda da dama a yayin harin. Wannan harin dai na ɗaya daga cikin hare-haren da aka samu nasara sosai wanda jiragen yaƙi na rundunar Operation Haɗin Kai suka kai, kuma tabbas jami'an tsaro da dama sun yi murna da kuma 'yan yankin jihar Borno su ma sun yi murna da kuma nuna farin ciki akan wannan gagarumin nasara da aka samu gurin soye wayannan tarin 'yan tada ƙayan baya, wanda akalla an kiyasta akan cewa an kashe 'yan tada ƙayan baya akalla sun haura sama da mutum 400. Kamar yadda rundunar tsaron ta bayyana, dakarun sojojin Najeriya sun samu nasarori masu ɗimbin yawa a ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a sassan Najeriya. Gwarazan sojoji a rundunoni daban-daban sun hallaka 'yan ta'adda akalla sama da 481 tare da cafke wasu mutum 741 da ake zargi da aikata miyagun laifuka a iya cikin wata ɗaya kacal. Daraktan yaɗa labarai na hedkwatar tsaro Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ya bayyana haka ga manema labarai a ranar Alhamis, kamar yadda gidan jaridar Leadership ta rawaito. Buba ya ce a wannan wata da ake magana, iya watan Oktoba da ya wuce, an kashe sojoji sun ceto mutane akalla sama da mutum 492 da aka yi garkuwa da su a wurare daban-daban. Edward Buba ya kuma bayyana cewa sojoji sun kwato makamai akalla sama da 480 da alburusai 9,026, kamar yadda gidan jaridar The Nation ta rawaito Gidan 24 TV ke karantowa. Ya da cewa 'yan ta'adda ba za su iya haɗa kansu da sojoji ba, yana mai ba shawara su gaggauta ajiye makamai su tuba tun kafin su fuskanci fushin dakarun mazajen daga sojojin ƙasar ta Najeriya. Don fa tabbas sojojin fa a shirye suke, kuma kazalika sun ɗaura ɗamarar yaƙi tare kuma ɗaura ɗamarar tabbatar da zaman lafiya a arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma Najeriya ma baki ɗaya. Hakan ne dai yasa Buba Edward yake ba wa 'yan ta'adda shawara da su gaggawan matuƙar zubar da makamansu kafin fa a cin musu, domin fa idan aka cin musu maganar tuba babu. Tun kafin a cin musu ake buƙatar su zubar da makamansu su tuba su miƙa wuyansu ga gwamnatin Najeriya. Matuƙar idan kuma hakan ya saduda, hakan ya citara, to fa tabbas idan aka shiga filin daga babu magana an tuba an zubar da makamai, kawai sai dai kawo ƙarshe da kuma tabbatar da ingancin zaman lafiya. Amma fa a halin da ake ciki ba har yanzu dai a jihar Kebbi da kuma jihar Sokoto dubbannin mutane ne fa ke zama cikin ɗaɗɗar, musamman ma dai a bayyanan wannan sabbin ƙungiyar Talakurawa, domin su ma fa su zo da nasu sabbin salo, kuma yasa al'umma da dama suke ci gaba da ƙara kiran gwamnati da kamata a gaggawan daƙile su saboda kada a bari su ci gaba da yin ƙarfi, domin fa bayan sun shigo da salon yin wa'azi, hatta jan sallah suke yi, sannan uwa uba kuma suna amfani da talaucin da ke damun mutane, hatta rabon maƙudan kuɗaɗe fa yi suke yi. To fa kun ga tabbas abun fa zai iya ƙara jan hankalin matasa su ci gaba da ƙara shiga ta'addancin, domin fa yanzu fa tabbas talauci ya yi wa arewacin ƙasar ta Najeriya katutu, kuma su kuma 'yan ta'addan sun ƙara fito da sabon salo na rabon maƙudan kuɗaɗe ga matasa.